Ka yi mahaifinka ko mahaifiyarka so ɗaya ko so biyu ko so uku, wannan ragunan da za su bayyana a nan wajen. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Allah ya karɓa, to zai zo sai ya ce, "Me kake jira?" Sai ya zan yi tsallake wannan kwazazzabon wutar da wannan gadar da aka ɗora ana ce mata jisrun alal jahannam ko ina ni ina tsallake wannan wajen? Ce a to hawa to in ka kiftawa da bismillah, wannan ragon sai dai aje ka a inda za a kai ka, wato sai dai ka ji ka cikin mun tsira. To haka dai duk wanda ke da iko sai ya ƙoƙari ya samu dan abin hawa. Nan duniya baka da mashin ko keke da ko mota wanda ka samu can lahira ka aikata nan titin nan wajen mai sauƙin tsallakewa ne, amma can wajen ba magana, ba Julius Berger, ba kamfanin waye, kawai sai aikin ka shine titin ka, shine gadar, kuma shine abin hawa ne. Ai babu ɗan kuɗinta. Allah ya dafa mu. To ka gani, wa nasuqul mujrimina, ka karanta.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wurda. Ranan nan nasuqu, za kuma mu koro almujrimina. Kaga nan wajen yawan yuhsharul muttaqi. Idan ka ji an ce hasharu, za a zo ne a tare ku a kai ku wajen shugaban kasa, amma ta fuskar girmamawa. Kamar misali, kun zo Zaria, ta ajiye zango a Samaru ko a Shika, sarki ya tura fadawa na musamman da manya-manyan motoci na alfarma da algaita da komai, sai a je a taro ku, a ɗauko ku tun daga nan wajen za ku ji motoci masu iya condition, sai kuma a kawo ku wajen sarki ya muku taro, ya muku tarba da girmamawa da mutunta. Amma ka ji kuma su masu laifi, mushrikai, kafirai, sai Allah ya ce wa nasuqul mujrimina, za mu koro waɗanda suke masu laifi. Dan Allah, ka taɓa jin an yi kora cikin mutunci? A duk wanda ya ji an ce an yi kora, wani bi ma an yi kora ka ma ga bala'i, sai ka falfala da gudu, daga baya ka tambaya wani ne muke magudu, ko ba haka ba ne? To ka gani, daga jin kora ka san walakanci na nan. Wa nasuqul mujrimina, za mu koro masu laifi wancan ila rahmani, wannan kuma ila jahannama, zuwa wutar jahannama, wurda, suna masu gangarowa. Wancan suna takewa zuwa ga tudun mun tsira na Allah, wannan suna gangarowa zuwa barin wutar jahannama. Wanda Allah ya tsare mu. Albarka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
La yamlikuna shafa'a illa man ittakhadha inda rahmani ahda. La yamlikuna, su mujrimai kafirai ba su mallaki ash-shafa'a ta ceto ba. Dan Allah, dan uwa, wane ne bai iman da ceto ba cikin ran tashi da kiyama? Shi wai shi ceton Allah ne zai ce Allah ba zai zo ran tashi da kiyama ne ba? Muna ji wa ja'a rabbuka wal malaku, ko ba haka ba? Allah zai zo. Shin idan Allah ya zo, wane ne Ar-Rahman? Wane ne kuma Ar-Rahim? Wane ne mai sakamako wanda zai saka an yi aiki kyakkyawa da mummunan aiki? Duk ba Allah ba ne zai wannan? To yanzu Allah yana cewa in an zo ran tashi alƙiyama, abin da zai kawo tangarɗa ga kafirai, la yamlikuna shafa'a, ba sa da ceto. To ga Allah ga kafirai kuma za a kai su wuta. Shi idan ɗan adam baya da amfani a tsakanin bawa da Allah, me ya kawo magana ceto? Idan babu wani wanda ya sai shiga tsakaninka da Allah, to wannan ceton da Allah ya ce kafirai dan ba su da shi ne. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin ko atana al-yaqin wa ma tanfa'uhum. Su wannan shafi'in su ne fa izalance ake so a rubutar da su, kuma su ne ma'aikatan lahira. Ko da wani gari yanzu a ɗauke ka a kai ka Chinese yanzu.